Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Dafin Kishi, wanda marubuciya Bilkisu M. Sa'ad ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Duniyar Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Kar ku manta ku danna subscribe, comment and like, kana ku danna ƙararrawar sanarwa, yadda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. Ya fi awa 2 a zaune a kan kujera, ga baki ɗaya duniyar ta yi masa zafi, ya rasa me yake yi masa daɗi. Tunani ya ishe shi, ya rasa mafita. Ƙarar agogo ce ta dawo da shi hayyacinsa, ƙarfe 12 na rana. Ofis ɗin da bai je ba kenan. Ya zari mukullin motar shi sai gidan Hajiya. Yadda ya shigar mata, hantar ta sai da ta kaɗa saboda bata saba ganin shi haka ba. Tun kafin ya zauna ta fara tambaye shi, "Lafiya na ganka haka? Waye ya rasu? Ko wani ne cikin yaran bashi da lafiya ko Zara ɗin ce?" Ta jero masa tambayar, ya nemi kujera ya zauna ya yi tagumi yayin da wasu ƙwalla suka ciko idanuwansa. Amma da yake namiji ne bai bar su sun zubo ba, sai zuciyar shi ta take tafasa kamar tafasa take yi kamar za ta soye. Hajiya ta kalle shi a fusace, "Idan baka faɗa min abin da ya faru ba, sai ka tashi ka zo sai ka tashi ka zauna min kasa cikina ya kaɗa amma ka kasa bani amsa." Ya jagorar numfashi sannan ya ce, "Ki haƙuri Hajiya, hankali na ne ba a jikina ba shi yasa." Nan ya warware mata komai har zuwa tafiyar Zahara gida. Hajiya ta yi shiru na 'yan mintuna, ita kanta jikinta ya yi sanyi, amma ba ta so ya gane. Ta dube shi ta ce, "Yanzu kana nufin Zara'un ta tafi gidansu?" Ya ce, "A to Hajiya, me zan mata? Ni fa gaskiya na fara gajiya, ni san ban ga amfanin wannan auren ba. Kullum babu kwanciyar hankali, ni a gaskiya ko da na dawo da ita sai Samiha ta dawo. Na yi settling ɗin gidana, in ta ga za ta dawo to, in kuma ba za ta dawo ba, ni gaskiya hankali na yanzu duk ya koma. In ga rayuwata ta koma kamar da." Hajiya ta saki salati, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. "A'a, ka ce min ka kori 'yar mutane kawai za ka dawo da matarka. In ba dama inda ba dan kana jiran ka kore ta ba, ai da baka bar ta ta tafi ba. Kai kullum baka ganin yarinya ce karama sai ka bi ta a hankali, amma ka kori 'yar mutane dududu, yaushe aka yi auren? Magana ta da kai ɗaya ce, ba zan hana ka dawo da matarka ba, amma ka tabbatar ka fara dawo da Zara'u ta dawo sannan ka dawo da matarka." Ya ce, "Amma Hajiya." Ta katse shi ta ce, "Amma me? Ni fa na riga na gama magana, in ka dawo da ita matarka ta dawo, in kuma ka ƙi sai ka san abin yi, shashasha kawai, ko zuciya baka da ita. Yarinyar ta guje ka akan kishin banza, amma kullum cikin kulafucinta kake. Gaba kura baya siyaki a nan." Ya yi shiru, hankalinsa ya kuma tashi, ya rasa mafita cikin rashin ƙwarin gwiwa. Yawa Hajiya sallama ya fice. Samiha na zaune cikin ɗaki, babu abin da take sai tunanin halin da yaran da suke ciki. Ta kwana 2 da suka yi mata hutu har sun murje sun yi kyau ba kamar ranar da aka kawo su ba. Sai da ta yi kukan baƙin cikin halin da ta gansu. Ta kai duban ta gare su, suna ta wasannin su na yara. Aisha ce kaɗai a rakuɓe ba ta walwala. Ta miƙa hannunta ta ce, "Come on, Aisha." Yarinyar ta taso ta tsuguna gaban ta, ta jawo ta ta rungume ta jikinta tana shafar kanta. Ta ce, "Menene Aisha?" Idanun yarinyar ya raura, ƙwallar suka zubo, ta saka hannunta tana share mata su. Hankalinta ya yi bala'in tashi, ta ce, "Menene Aisha? Ko baki da lafiya? Wani abin ne yake miki ciwo?" Yarinyar ta ɗago idanuwanta ta ce, "Mommy, dan Allah in za mu koma gida tare da ke za mu tafi. Sam yanzu gidan babu daɗi. Ita anti kullum faɗa take mana. Tana zagin mu. Haka rannan muna wasa ba mu san ta taho ba, Shukura ta biyo Sajida da gudu suka bige ta. Plate ɗin hannunta ya faɗi. Ya yanki Sajida a hannu ya ta jini. Ta kama mu ta zane mu ta ce wai mun yi mata asarar kayanta." Samiha ta yi shiru, jikinta ya yi sanyi sosai, ta dubi yarinyar ta ce, "To yaya kuka yi da hannun yarinyar?" Ta ci gaba da tafiyarta. Ta ci gaba tafiyarta ta yi ta bar mu ina ta kuka, sai da Daddy ya dawo sannan ya kai ta chemist aka sa mata plaster. Ni dai Allah Mommy, in ba za ki bi ba ni ma ba zan koma ba, gwara in yi zamana a nan gidan. Samiya ta ce, "Makaranta fa in kika zauna a nan?" Aisha ta ce, "Allah Mommy, ne sai in haƙura da makarantar in zauna a nan gida. In dai Daddy ba zai dinga zuwa nan gidan yana ɗauka ta ba." Jikinta ya saki ga baki ɗaya, ta san wahala ta yi wahala tunda ta ji yarinyar 'yan shekara 8 tana waɗannan maganganun tana fita daga bakinta. Ta katse mata tunanin da ta ce, "Dan Allah Mommy, za ki bi mu gidanmu?"
Ta saka hannu ta share wa yarinyar hawaye, ta yi murmushin yaƙe ta ce, "Ki yi shiru Aisha, insha Allah zan koma gidanku." Yarinyar ta saki murmushin jin daɗi, nan da nan ta shiga cikin 'yan uwanta suka ci gaba da wasanninsu. Samiha ta kalli yaran, tausayin su ya lulluɓe ta, hawaye wasu na korar wasu suke zubowa daga idanunta. Ta rasa son zuciyar da ya sa Adam suna zaman su lafiya ya ruguje musu rayuwarsu. Yau 'ya'yansu sun zama abin tausayi. Bata san lokacin da zancenta ya fito fili ba, bakinta yana faɗin, "Sam Adam, ban cancanci hakan daga gare ka ba." Ƙarar wayarta ta katse ta. Ta duba, baƙuwar namba ce ta kai kunnenta haɗi da salama. Aka amsa mata tare da gaisawa. Cikin rashin fahimta ta ce, "Waye yake magana?" Daga ɗaya ɓangaren aka amsa mata, Fatima ce. Samiha ta saki murmushi, "Imagine Fatima, yaushe kika dawo garin?" Fatima ta ce, "Wallahi cikin satin da na dawo. Na je gidanku da tarar ba nan, sai Rukayya ce ta bani labarin abin da ya faru. Ban ji daɗi ba, amma insha Allah gobe ina nan zuwa." Samiha ta saki ajiyar zuciya ta ce, "Tabbas ni ma na yi rashin ki a kusa. Shikenan, ina jiran ki gobe." Ta kashe wayar. Kwana ta tana kuka tare da tunanin halin da yaran da suke ciki, sai da ta yi sallar asuba. Sannan ta samu bacci ya ɗauke ta. Kusan ƙarfe 9 hayaniyar yaran ta tashi ta, ta miƙe, jikinta babu ƙwari. Haka ta dinga gabatar da hidimar gidan sukuku. Umma ta fuskanci halin da take ciki yayin da take zaune a falonta. Ta tasa ruwan ti a gabanta, tunda ta zauna ta fi minti 30 amma bata yi kurɓa uku ba. Umma ta kalle ta ce, "Samiha, ni yau me yake damun ki ne? Duk ganin ki nake sukuku. Ko ba kya jin daɗi ne?" Samiha ta yi ƙoƙarin mai da ƙwallon da take shirin zubo mata ta ce, "Babu komai Umma, kaina ne kawai yake ciwo." Ta ce, "Ayya, ai sai ki yi sauri ki shanye shayin ki sha magani, Allah ya sauwaƙe." Haka Samiha ta zauna ba ta ƙara koda kurɓar ti ɗin ba. Tun Umma tana tunanin kanta ne yake ciwon har ta fahimci tabbas ‘yarta tana cikin damuwa. Dan ma tun ranar da aka kawo yaran ta fahimci hakan. Amma yau ta kuma tabbatar da hakan, ita kanta ta tausaya wa rayuwar yaran. Yadda suka lalace, amma yaran yanzu ka haife su ne baka haifi halinsu ba. Daidai lokacin Samiha ta tashi ta fita da kwaf ɗin tea ɗin, ta bi ta da kallo tare da addu'ar Ubangiji ya daidaita wa ‘yarta rayuwar aurenta. Ƙarfe 2 na azahar Samiha na kwance akan sallayar da ta idar da sallah. Kamar mai bacci, amma ba bacci take ba, tunani ne kawai ya ishe ta. Sallamar da aka yi a tsakar gidan ta sa ta saurin miƙewa ta fita tsakar gidan. Daidai lokacin da baƙuwar ta shiga ɗakin Umma. Fatima ta durƙusa har ƙasa ta gaida Umma, Umma ta miƙa hannu ta karɓi yaron da ke hannunta tana yi masa wasa tare da tambayar ta sunansa. Fatima ta ce Huzaifa sunansa. Samiha ta shigo ta kalle ta ta yi murmushi ta ce, "Sai yanzu? Ni tun safe nake zuba ido." Fatima ta ce, "Ya haƙuri, kin san abin ne da yawa, ga abbansu shi ma sai da na gama hidimarsa." Samiha ta keɓe baki ta ce, "Su hidima ta hidima manya, ina Mahmud ɗin, ko yana waje?" Fatima ta ce, "Yana ajiye ni ya juya, kin san harkokin sai a hankali. Amma ya ce in gaishe ki, in ya dawo za ku gaisa." Samiha ta ja Fatima ɗakin ta bayan sun nutsu Huzaifa ya bacci. Fatima ta kalli Samiha ta ce, "Sai na ji labari mara daɗi, hankali na ya tashi, ban taɓa zaton hakan za ta faru ba." Samiha ta share hawayen da suke zubo mata sannan ta ce, "Wallahi. Ai ni yanzu na dawo daga rakiyar namiji. Ban taɓa zaton Adam zai iya wulaƙanta wani nawa ba, balle ni kaina." A hankali ta warware wa Fatima komai har zuwa dawowar ta gida da yadda suka yi da Aisha. Samiha cikin shashshekar kuka ta ce, "Saboda Allah Fatima, ki kalli wulaƙancin da ya min, sannan ga halin da yarana suke ciki na rashin kulawa. Ni Allah dan ina tsoron Umma ne, amma da yaran nan ba za su koma ba." Fatima ta yi murmushi kaɗan ta ce, "Samiha, gaskiya ne ni laifinki na gani. In ma Adam yana da laifi, ke ce babbar mai laifi." Samiha ta harare ta, "Ke ma hakan kike ce? Kin fi son sa da ni, kowa ya tashi ba zai ga laifinsa ba sai nawa." Idanunta ya kuma cikowa da ƙwallo, amma bata bar su sun zubo ba. Fatima ta dafa kafaɗarta ta ce, "Samiha, ba son sa muka fi da ke ba. Ke ce tamu, ƙarshen son da za mu nuna miki shine mu faɗa miki gaskiya. In kin yi ƙoƙarin kaucewa, mu sa ki akan hanya." Samiha ta shiru tana sauraron ta, hakan ya ba wa Fatima damar ci gaba da maganarta. "Abin da ya sa na ce ke ce mai laifi, kin ga tun farko da ya zo miki da magana nan da kin yi haƙuri da yanzu komai ya wuce. Amma yanzu wace riba kika ci da kika tayar da hankalinki? Banda faɗuwa da rashin riba babu abin da kika samu a ciki. Ke baki zauna a gidanki ba, sannan ga 'ya'yanki rayuwarsu duk ta canza ta lalace.
Kullum zuciyarki da hankalinki suna cikin tunanin a wani hali yaranki suke ciki. Sai dai ki yi shiru, amma ni na san hankalinki yana kansu. Samiya ta ɗago idanuwanta ta kalli Fatima ta ce, "Anya Fatima, kin san kishi kuwa? Kin san yaya dafin kishi yake?" Fatima ta ce, "Ban san shi ba Samiya, kuma ina fatan kada Allah ya sa in yi kishi irin naki. Dan ba shi da wani amfani. Ke ma ina roƙon ki duk sanda ya taso miki ki dinga karanta wannan addu'ar. Insha Allahu zuciyarki za ta yi sanyi. Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahala wa anta taj'alul hazna idza shi'ta sahala. Sannan gaskiya Samiya, kin bani mamaki a sanin da ne miki, kina da sani daidai gwargwado na addini da ma na zamani, amma sam dafin kishin da shedan sun sa sam kin kasa fuskantar Ubangiji cikin al'amuranki, sannan kin kasa bashi zaɓi wanda in kin yi hakan da kin yi hakan da duk hakan bata same ki ba. Abinda mu mata da yawa kenan muka kasa ganewa, idanuwan mu sun rufe. Saboda son zuciyoyinmu ba ma kallon abin da zai je ya zo, sannan ba ma tunanin abin da za mu je mu tarar. Mu dai mu zauna daga mu sai 'ya'yanmu. Ko da mijinmu yana da buƙatar wata matar a waje, in dai ba cikin gida zai kawo ta ba, to babu abin da zai dame mu. Sannan mu kanmu in sun kwaso zunubi muna da kamasho. In abin kunya ya taso a kanmu da 'ya'yanmu zai kare, tunda dole a ce mijinki ne yayi kuma uban 'ya'yanki. Kun ga kun zama abin zunɗe da nunawa. Haka kuma ita kishiya abokiyar zama ce, abokiyar alkhairin ki ce. In kin zauna da ita zuciya ɗaya tsakaninki da Allah, za ta zamo miki alkhairi ko da ita ta zo da niyyar cutar da ke, insha Allahu Allah ba zai ba ta damar da za ta cutar da ke ba. Kuma abin da mata suka kasa ganewa, mace ba ta sanin matsayinta a wajen mijinta da irin zurfin soyayyar da yake mata har sai ya tashi ƙara aure sannan za ta fahimta. Da haka sai mu ya tara mu roki Allah dacewa tare da samun abokan zama na gari. Tunda babu wanda zai ce ya wuce ƙaddarar Ubangiji, sai dai Allah bai ƙadarto za ta same shi ba. Jikin Samiya ya yi bala'in sanyi, idanuwanta suka dinga fitar da ƙwalla. Ta kasa tsaida su, kawai gogewa take yi. Fatima ta rabu da ita. Sai ta san ko ta rarrashe ta ba za ta yi shiru ba. Sai da ta gaji dan kanta sannan ta share hawayenta. Ta kalli Fatima ta ce, "Tabbas Fatima, ke ƙawa ce ta gari, na gode a bisa gaskiya da kika gaya mu. Wanda yaya Alawiya ta daɗe tana nuna min, amma saboda idanuna sun rufe sam na kasa fahimtar ta." Fatima ta ajiye zuciya ta ce, "Alhamdulillah, haka ake so, tunda kin gane kuskuren ki shikenan. Yanzu matakin da zamu ɗauka shine na addu'a, ita ce babban takobi, domin faɗinsa ne Ubangiji, idan kuka roke ni zan amsa muku sannan in yaye muku dukkan damuwarku. Ki dage da addu'a, ki hana idanunki bacci, ki roki Allah ko da sallah ce raka'a biyu ki dinga tashi kina yi, saboda shi sulusun dare na ƙarshe lokaci ne na amsa addu'a, da kuma bayan sallar magariba shi ma mustajaba ne. Ki dage da karatun Alkur'ani sosai, zaki samu nutsuwa sosai." Samiya ta kalle ta ce, "Gaskiya kam zan kuma ɗaura ƙaimi na addu'a, saboda a cikin kwanaki ne da nake yawan tashi da daddare na fara ganin haske, tun da gashi har ya fara kawo min yaran." Kiran sallar magariba ne ya katse musu hirarsu, suka tashi don ba da farali. Samiya bayan ta idar da sallah ta daɗe tana addu'a tare da roƙon Allah ya daidaita tsakaninta da mijinta. Sai da suka idar da sallar isha'i sannan kowace ta miƙe daga kan abin sallah. Samiya ta fita don kawo musu abinci, yau dai Umma ta bari da girki. Domin tun da suka kulle a ɗaki ba su fito ba. Ita ma Umma ga alama ta yi na'am da kaɗaicewarsu, domin ta san Fatima ƙawa ce ta gari ga 'yarta. Suna cin abinci wayar Fatima ta yi ringing, jin special ringtone ɗin ya sa ta yi saurin ɗauka, ta yi saurin cewa, "Baban Huzaifa, ka zo? Ka bani minti 5, ga ni nan fitowa." Tana ajiye wayar ta miƙe don wanke hannunta. Samiya ta kalle ta ce, "Me kike nufi wai? Dan ya zo ɗaukar ki ba za ki karasa cin abincin ba za ki miƙe, sai ka ce zai gudu ya bar ki?" Fatima ta ce, "Ai kuma na ƙoshi, tunda oga ya zo sai tafiya." Samiya ta taɓe baki ta ce, "Ki daina wannan rawar ƙafar, namiji ne fa, kina ganin yadda ya min." Fatima ta yi murmushi ta ce, "Ke ma ke kika janyo kanki." Ta yafa gyalenta tare da ɗaukar jakarta. Samiya ta ɗauki Huzaifa da yake bacci, ta yi salama da Umma suka fita tare don yi mata rakiya. Yana cikin mota a zaune Fatima ta buɗe mota, yana ganin su ya fito yana murmushi ya ce, "Hajiya Samiha, zan ce ko uwar gida a gidan Adam," ya faɗa yana dariya. Samiha ta ce, "Da dai ka bar ni a Samihan kawai, amma ina sarauta ta take? Gani a nan kun yi condemn ɗina." Mahmud ya yi murmushi ya ce, "Ki ji tsoro. Kin ji tsoro kin gudu, ko kuma in ce kishi ya koro ki." Ya kalli Fatima ya ce, "Madam, Dare fa yana yi, gashi yunwa nake ji. Ta kalle cikin kulawa ta ce Allah daɗi. Ta ce Allah daɗi gashi ka sha kwaramniya. Ta ce Allah daɗi gashi ka sha kwaramniya, mu je gida ba zan rasa abin baka ba, sai ka huta. Suka yi salama suka ja motar su. Samiya tana nan a tsaye ta kasa shiga gida. Tana kallon sa har suka kulle. Wasu zafafan hawaye suka zubo daga idanunta. Rayuwa kenan. Ta tuno rayuwarsu ita da Adam, duk soyayyarsu. Yau ga ta a gida, igiyar aurenta tana rawa. Cikin sanyin jiki ta shige gida. Ƙarfe 4 na yamma, Adam zaune a cikin ɗakin Sani abokinsa suna hira. Sani ya kalle shi ya ce, yayi mutumin, yaya amarya? Adam ya yi murmushin yage ya ce, kai dai bari kawai. Amarya tana gidansu. Sani ya ce, yini ka kai ta? Adam ya ce, wallahi kai dai ni na rasa ma yadda zan ce. Ya warware masa komai. Sani ya dariya ya ce, lalle mutumin. Ka ce har an gama amarcin, ya faɗa cikin sigar tsokana. Adam ya tsaki ya ce, don Allah ka bar maganar wasa. Abin da ya kawo ni kenan. Ni al'amuran duk sun caɓe min. Allah yanzu ni kawai so nake Samiya ta dawo. Ko da zan dawo da Zara. Sani ya ce, Allah, ashe yanzu ka gane muhimmancinta. Tun farko sai da na baka shawara ka riƙe uwar 'ya'yanka, amma lokacin idanuwanka sun riga sun rufe. Su mata duk sanda al'amura irin wannan suka taso na kishi, babu babba babu yarinya, idanunsu rufewa suka yi. Dole mu maza mun fi su hankali, mun fi su zurfin tunani, sai mun lallaɓa su. Amma lokacin idanunka sun riga sun rufe, sai yanzu da ka gane sannan zaka dawo kuma kana da na sani. Adam ya ce, don Allah abokina duk ka bar tone-tone. Ni kaina na san ban kyauta ba, amma yanzu mafita nake nema. Na rasa ta yadda zan doshi Samiha da iyayenta. Duk wani ƙoƙari da zan yi in kusanta kaina da ita, har ‘ya'ya na ɗiba na kai mata sun yi mata hutu, amma har yau ta ƙi yarda mu haɗu da ita. Ko na je wajen yaran sai dai ta turo su, amma wai duk sanda muke wa juna sam ta ƙaurace wa ganina. Ya faɗi ƙarshen maganarsa cikin ƙunar zuciya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.